Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ba zai nemi wa'adin mulki a karo na uku ba. Kotun ɗaukaka ƙara a Kaduna ta kori ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf ya shigar, inda yake ƙalubalantar zaɓen gwamnan jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani direban wata mota da ake zargi ya kaɗe wani jami'in Karota har ya rasa ransa. Kanun labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar 23 ga watan 11 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya daidai da 29 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin cewar ba zai nemi wa'adin mulki a karo na uku ba. Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne yayin wani zaman tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Buhari ya ce kamar yadda ya yi rantsuwa cewar zai kiyaye da bin doka da oda, kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce a yi iya zango biyu kacal, to zai dakata a iya nan, ba zai ƙara ba. Wasu mutane na zargin cewar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai nemi wa'adin mulki a karo na uku, ganin cewar kafin ya zamto shugaban ƙasa Najeriya a farar hula ya nemi ya yi wa'adi ɗaya ne kacal, lamarin da ya nemi maimaitawa a karo na biyu. Ƙasashen nahiyar Turai sun ƙi goyon bayan hukuncin da Majalisar Dattijan Najeriya ta aike na hukuncin kisa wanda bulaliyar majalisa a Najeriya Sabi Abdullahi ya shigar. A ƙoƙarin kawar da kalaman ɓatanci da yaɗa labaran ƙarya, Majalisar Dattijan Najeriya ke ƙoƙarin yin doka a kai, inda ta ce za a yi hukuncin kisa ga wanda aka samu da aikata laifin. Gamayyar ƙasashen Turai sun ce mafi yawan masu amfani da kafafen sada zumunta a Najeriya na da ƙarancin ilimi, kuma kowace doka hukuncin da ya dace a yi shine mutum ya yi rayuwa a gidan yari, ya ƙare rayuwarsa a gidan yari saboda gudun rasa rayuka da dama. Majalisar Dattawan ta yi ƙoƙarin samun goyon bayan ƙasashen nahiyar Turai da wasu ƙungiyoyi kan yadda za a yi doka akan kalaman ɓatanci da yaɗa labaran ƙarya. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya zargi tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari da hannu kan sabbin hare-haren da ake kaiwa jihar. Gwamna Matawalle ya ce tsohon gwamnan yana bakin cikin samar da zaman lafiyan da aka yi a jihar. Ya ce a duk lokacin da tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari ya je jihar sai an kai hari, lamarin da ya sa Muhammad Bello Matawalle ya ce zai ɗauki mataki a kai matuƙar tsohon gwamnan ya sake shiga jihar. A cewar gwamna Matawalle, ya yi sulhu da dukkanin mutanen da ake gani sun addabi jihar, amma tsohon gwamnan na maƙarƙashiya don tada zaune tsaye a jihar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya ko kuma Matashiya Mujalla a shafin Twitter, ko bayyana ra'ayinku akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin, Sabuwar duniya. Kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Kaduna ta kori ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a Kano, Abba Kabir Yusuf ya shigar, inda yake ƙalubalantar zaɓen gwamnan jihar. A ranar Juma'ar da ta gabata ne kotun ta yanke hukunci bayan sauraron kowane, wato lauyoyin kowane ɓangare. Kotun ta tabbatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar. A nasu ɓangaren kuwa, mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan na PDP Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce lauyoyinsu na duba hukuncin da kotun ta yi, alabashi daga bisani su ɗauki matakin da ya dace a gaba. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani da ake zargi da kaɗe wani ɗan karota da mota har ma ɗan karotan ya rasa ransa. Dakarun rundunar na Kankace Kwabo ne suka yi nasarar kamo wanda ake zargin mai suna Alkasim Hussaini mai shekaru 27 a unguwar Farm Center cikin birnin Kano. Ana zargin shi da aikata laifin karya dokar tuƙi bayan da jami'in karotan ya kama shi ya yi ƙoƙarin guduwa. A nan ne kuma jami'in karotan ya yi ƙoƙarin kunce lambar motarsa ta gaba, kuma a nan ne direban ya bi ta kansa da mota, lamarin da jami'in karotan ya kai ga rasa ransa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Habu Ahmadu ya ce za su gurfanar da shi a gaban kuliya da zarar sun kammala bincike. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani Usman Aminu mai shekaru 19 da ake zargi da yunƙurin satar wata mota ƙirar Toyota, kuma aka same shi da makullin buɗe motoci da dama. Haka kuma rundunar ta cafke wani Sunusi Abdullahi mazaunin unguwar Badawa da aka same shi da wani ganye da ake zargin ganyen wiwi ne. Sai wani Abubakar Jibril da ke ƙofar Gombe a jihar Bauchi wanda aka kama shi ɗauke da kwalaben kayan maye a unguwar Sheka a cikin garin Kano. Dukkaninsu kuma jami'an 'yan sanda sun kama su ne a ranar 21 ga watan da muke ciki, wato kwana ɗaya rak da fara aikin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar, wato Habu Ahmadu Sani. Da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. Kafin mu sallama, ga maimacin kanin labaran. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ba zai nemi wa'adin mulki a karo na uku ba. Kotun ɗaukaka ƙara a jihar Kaduna ta kori ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Abba Kabir ya shigar, inda yake ƙalubalantar zaɓen gwamnan jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama direban wata mota da ake zargi ya kaɗe wani jami'in karota har ya rasa ransa. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.